Namiji kaza a na gaya maka, akwai ran da wani ya zo yana son yarinya haka, ya zo yana buƙatar ya aure ta. Ana magana ta mashi wani kallon uku kwabo, ina kallon ta kallon uku kwabo, ta kallon shi haka. Sai da ya tafi ta gane waye shi. A mukami na soja, colonel ne, colonel ne a soja, amma ya zo da wasu irin kaya na gida, irin gashi nan dai ga irin shi. Tunani sai ya ce mata, ni ba kin san ba kauye ne ni gaskiya, ni ban ma fa cin abincin ku na ƙauyawa. Ya ce, to me abincin namu? Ta ce tuwo mana.
Ha, to fa.
Yarinyar nan sun yi za su haɗa wuri na cewa ƙarfe 12. Tun 11 nake kiranta a waya, saboda ni na san waye amma ban gaya mata ba. Abin da wasu ke jin haushi na kenan, ya za a yi na san amini mai kuɗi ne ko mai rufin asiri ko mai mukami, wai ban gaya mata ba.
Su kuma sa su ne su tsinci dami a kara.
Eh, ni kuma ba zan gaya miki ba hajiya, wallahi ba zan gaya miki ba. Idan kina son shi, ki so shi domin Allah.
Sosai.
Idan kuka yi auren za ki gane wa kika aura.
Sosai, shikenan.
Baiwa Allah nan da ta zo muka fara zaman jiran ta, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan. Wallahi min nan bata zo ba har mutumin nan ya zo zai wuce Abuja, ya zo da wasu irin convoy na sojoji da bindigogi, aka tsaya, ya hau a guje, hau sama, ya ce ina wance ina, ya kira sunanta. Na ce wallahi kai ma zaman jiranta. Ya ce mun to kaga, ya dan zauna, ya ce to kaga yanzu ina so in shiga Abuja da wuri, bari in ji Mustapha ko me kenan mi waya. Wai yarinyar daga unguwan Dosa za ta zo office ina inda nake. Har mutumin nan ya shiga Abuja bata zo ba.
Ha.
He can ga ta nan dagwas dagwas dagwas, na abinci, taimun wannan, taimun wannan. Babban abin da ya fara firgita ni ma, wai mu je taimun wanka.
A'a, to fa.
Na ce mu ko ba ta ita, kaga da farko ba turanci ba wani yare sai la yaren ƙauyen na nasa na garinsu. Can wata ƙasa ce wanda ba yana abu na ƙasa nan ba. Sai na kasa kwatanta mata a Najeriya fa mutum ɗaya ke wanka. Mu a Najeriya mutum ɗaya ne ke shiga ba ya kulle, sai ya ma kulle sannan ke wanka. So ban saba gana ce haka kawai zo ki mun wanka ba, ka fahimta? So lokacin da ita ce za a bata abinci na da duk wasu abubuwa, saboda ana girmama ɗan jarida, a ce ka zo wuri kaza, musamman ka gabatar da kanka kuma ga alamun cewa kai ɗan jarida ne daga ƙasa kaza. Mu kalli girman kamfanin shi. Muka tashi muka leƙa, muka kalla, muka kalla, ana ta walda, ana ta abubuwa, muka dawo zauna. Ya ce to abin da ya sa na ce muku ku leƙa, ya ce ina so ku ji tsoron Allah. Miklab Michael yake mana wa'azi, Allah ya saka mashi alkhairi. Ya ce ku ji tsoron Allah. Ya ce ku musulmai ne, Allah ya gaya muku yana azurta mutum ko ta inda mutum bai sani. Muka ce mishi gaskiya ne. Ya ce to abin da Allah ya mun kenan.
Da sarki.
Shi yasa na ce ku ji tsoron Allah. Ya ce kun gani a gaban ku a nan garin, ya ce wallahi rigar sawa na guda ɗaya ce. Mu da shi ke gama wannan magana. Ya ce riga ce ina irin kamar rigar da ta je kana tana da santsi, sai ta shekara 10 kana sa kayanka. Ya ce riga ce irin wannan. Ya ce idan aka yi ruwan sama ranar ya jike ko ya wanki bata bushe ba, haka zai sa ta da safa a jike tafi yawo neman wace sana'a zai samu abin da zai ci a bakin shi. Ya ce mun na biyunsu ya kwana ina ne ba wurin kwana, kai wahalar duniya iri-iri. Daga baya girman shi ya kai ya fara kai a matsayin gago irin ya gawurta. Iyayen suka to ya kamata ya aure. To ta ya zan yi aure? Ya ce alhalin ban da abin da zan iya riƙe kaina, ban san riƙe matata.
Mace.
Ya ce kun ga wacce da ke ta yawo an ta yi gwargwaro ana bince da kuɗi, ya ce to ita na aura, ba wahalan da bata sha ba. Ya ce muka zauna da wannan matan a nan, ya ce wallahi mu ci garin kwaki mi kaza mi kaza. Ya ce to bari ku ji, ni yanzu ban san ta yadda aka yi Allah ya sa mu zama haka ba.
Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, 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 shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barka da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show wanda ake gabatar da shi a nan tashar mu ta Tauraro Arewa TV, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa. A wannan rana ta Laraba mun sake dawa da Malam Alhaji Akarmakalla Mustapha Idris Yusuf, mai dalilin aure, wanda aka fi sani da matchmaker a yaren Nasara. A yau za mu tattauna ne game da zaɓi. Maudu'inmu na yau kenan, zaɓi. A game da zaɓin da iyaye suke wa yaransu ko kuma zaɓin da su 'ya'ya suke yi wa kansu.
To akan abin za mu tattauna kenan. Kafin nan muna ƙara godiya da shawarwari da kuke bamu, muna ɗauka kuma muna karanta comment ɗin da wani fatan alheri da kuke mana. Allah sa mu tarayya da mu da ku gabaki ɗaya. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuma muna godiya ga members ɗinmu. Mun gode ƙarfin gwiwa da kuke bamu. Kuma muna roƙon mutane, duk wanda yake so ya je ya subscribing as a member. Mun gode, Allah saka alheri, kuma mun gode ga masu subscribing da sharing ɗinmu da sauransu. Malam Mustapha, barka da zuwa.
To madalla Alhaji Aminu, an wuni lafiya? Ya hidima?
To alhamdulillah.
To madalla jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shiri na Shahara Talk Show da ke zuwa muku daga wannan tasha ta watan ta Tauraruwar Arewa TV, kamar yadda muke kasancewa tare a kullum, kuma kamar yadda aka gabatar, sunana Mustapha Idris Yusuf.
To, mun dai gabatar da maudu'i za mu dan tattauna kai yau.
Wannan gaskiya ne. Wata Alhaji Aminu, a kafin mu je ga maudu'in tukunna, muna fatan alkhairi. Kamar yadda kai godiya ga jama'a, ni ma zan ƙara musu godiya da fatan alkhairi. A neman nan magana wancan karan cewa makaho bai san ana ganin shi ba, kamar yadda ake cewa sai an dan taba shi ko an zungure shi sai ya gane ana kallon shi. Muna godiya da shawarwari da kuma goyon baya da ake samu. Alhamdulillah, na wannan magana wancan karan, duk lokacin da kake yin abu ake ƙara yaba maka, ana ƙara goyon bayan abin da kake yi, to wannan ke alamta cewa al'umma suna amfana da abin da kake yi. Mun sha magana da kai, idan yau mutum 100 suka ce alhamdulillah, sai wani ya ce a bai gamsu ba, to ba ruwanka da wannan, ba matsala ba ne. Dama bayan da za a yi ka yi abu 100% a ce ya ansu ga kowa.
Sosai.
Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma jan hankali da muke ƙara yi da kuma nuna ma jama'a cewa ita wannan tasha ba ta faru ba ne ko kuma an ƙirƙire ta domin a zauna a yi labarin ƙarya ko a yi labarin da ba daidai ba. A'a, ba shi ba ne. Duk abin da ka ji mun faɗa, in dai a cikin zama ne irin wannan, to alhamdulillah, batu ne na gaskiya da gaskiya. Wani zai ga kamar labarin shaci ka faɗi ne, irin kawai ai labarin ne na social media, kawai a ce kaza ko a ce kaza. A'a, ba shi ba ne, magana ce ta gaskiya da gaskiya. Shi yasa muke badawa da hujja. Idan na baka labari, zan ce to ka je wuri kaza. Idan ka je wurin, zaka tabbatar da abin da muka gaya maka. Idan na ce maka an yi kaza, a wata mata ce suka yi faɗa, bari in baka wani ƙaramin labari kafin shiga. Wata mata ce suka yi faɗa da abokiyar zamanta wanda ake ce ma kishiya kenan ko? Dambe, kici kici kici, ana la ilaha illa, wance bari, wance bari, da ta wuf ita Ya uwar gida.
Amarya kenan. Uwar gidan kenan.
Eh, da ta wuf ta cafki kunnen Amarya, sai ta yage shi.
amarya. Subhanallah.
To kaga wani zai ce, a yaya haka? To kaga wannan abin kana so ka san inda ya faru da iyalin da wanda abin ya faru, sai ka zo a gaya maka. Ba labarin ƙarya ba ne, labari ne na gaskiya da gaskiya. Bari in baka misali yanzu, ma da mutane a America, ma da mutane a Saudiya, ma da mutane a Libya, ma ko ina. Yanzu idan ɗan Libya na baka labarin abin da ke faruwa a cikin Libya, kai da kai zo ka ce ba gaskiya ba ne, wataƙila labarin ya saba ma hankalinka, tunaninka.
Sosai.
Kuma alhali abin da ke faruwa kenan. Idan a Saudiya aka baka labarin kaza na faruwa, sai ka ce a ba gaskiya ba ne, ai baka je ka gani ba. Bari in baka misali, wata shekara na yi tafiya, sai irin na shiga da yake na ɗan wani, akwai wani program da nake da ana kiran shi Tafiya Mabuɗin Ilimi. To zan tafi ƙasar da ban san kowa ba, ba a san ni ba, ban jin yaren su, ba su jin yare na, nan zan je in nemi labari. Dan a lokacin ma akwai wata da muka haɗu da ita, ita ke min hidima, saboda a ƙasar za a yi maka hidima. Alhamdulillah, ita ce hadima ta, aka bani ta kawo min abinci, ta yi min wannan, ta yi min wannan. Babban abin da ya fara firgita ni ma, wai mu je ta yi min wanka.
A'a, to fa.
Na ce mu ko ba ta ita, kaga na farko ba turanci, ba wani yare, sai la yaren ƙauyen na nasu na garinsu. Can wata ƙasa ce wanda ba yana abu suna ƙasa nan ba. Sai na kasa kwatanta mata, a Najeriya fa mutum ɗaya ke wanka. Mu a Najeriya mutum ɗaya ne ke shiga bayi ya kulle, sai ya ma kulle sannan ke wanka.
Yawwa.
So ban saba gani a ce haka kawai zo ki mun wanka ba. Ka fahimta? So lokacin da ita ce za a bata abinci na da duk wasu abubuwa, saboda ana girmama ɗan jarida, aka ce ka zo wuri kaza, musamman ka gabatar da kanka kuma a ga alamun cewa kai ɗan jarida ne daga ƙasa kaza. So alhamdulillah, wannan baiwa Allah, zan da zan bar ƙasar, ta zo gida na haka, sai nake gaya mata cewa zan koma ƙasata Najeriya. Kullum labarin da ake kwatance ne ake yi.
Ok, ba san me, ok, kwatance za ku yi irin ba wai Ok, da ishara da kwatance da sauransu.
Da kwatance muke magana. Ai kwatance ne kawai, irin kaɗan kwatanta kaza, a'a kaza, magana kurame ake yi.
Maganar kurame.
Eh, saboda babu yare. Ba wani yare tsakanin ba.
Babu Turanci, ba Hausa, ba wani abu da sauransu.
Babu.
Ba kuma Larabci ba bantana.
Shine shirin dama. Babu. Sunan shirin dama Tafiya Mabuɗin Ilimi. So idan ka je duk inda na shiga haka za a ganni kawai na zama kurma a cikin mutanen. Sai dai mu koma magana da ishara. Ka gane? To ina so in sanar mata cewa zan koma ƙasar mu Najeriya. Duk kwatancen da zai bata gane ba.
A'a.
Zan koma ƙasar mu. To ƙarshe dai sai dai wata hikima, sai na ɗauko takarda da biro haka, sai na zana kan mutum, sai na ja shi haka, sai na mai hannuwa a rassa, sai na mai kafafuwa, sai na zana gida a nan, sai na mai hannu na nuna haka.
Yawwa.
Gida. Ah, sai ta gane zan koma gida.
Lalle wannan shi ne Karewan abu ne.
Zan koma gida. Ka gane ko? To akwai abin da in baka san shi ba, kar ka ja da shi.
Sosai.
Ka gane? Wala ta kafa ma laysa laka bihi ilmun. Duk abin da baka da ilimi akan sa, baka da ilimi akan abu kaza, ba shi kawai. Duk abin da baka da ilimi akan sa, to ba naka ba ne, ja baki kai shiru. So idan yau ka zo kana ban labarin Alhaji Aminu kaza kaza kaza, zan kalli profession ɗinka tukuna, inda kake da ƙwarewa kan wannan abin. Duk abin da ke gama zan ce tabbas haka ne. Misali, na gaya maka mun shafa shekara 30 ake nema, kana ta yawon neman labarai, ka buga nan, wata ran ka yi bacci. Bari in baka misali, wata ran na kwanta ina bacci, sai aka kira ni a waya cewa in zo, saboda wayata kullum a kunne take. In zo, wani yaro ya kashe maman shi akan ₦10 a wata unguwa Barnawa a cikin garin Kaduna. An min wannan kiran misalin ƙarfe kusan 1 dare. Hello Mustapha, kana yana da Allah maza ka zo Barna, wani yaro ya kashe maman shi akan ₦10. Ya nemi ₦10 ta hana shi. Kawai sai ya kashe ta.
Subhanallah. Uwar shi.
Eh, mahaifiya. Haka na tashi a guje, na ɗauki akwai wata scooter da muke yawo ita lokacin, T5 Vespa, ta neman labari wu ana nan. Ina kama hanya na fito na zo gadar River Kaduna ƙarfe 1 dare da wani abu. Ina hawa gadar sai ya ƙara kira na, sai na kira irin in ji cewa daidai wani wuri ne a Barnawa. Kawai sai saka mu dariya, wallahi ƙarya muke maka.
A'a.
Sai na tsaya kan titin gadar River Kaduna nan ni kaɗai cikin daren nan. Irin ina mamaki. In baka manta ba lokacin zaka ji muna sanarwa a gari ya waye cewa a tabbatar da gaskiyar labari kafin Yawwa.
Kafin a kira ku.
So ina tsaye haka ina nazari, ban gama lissafin wani abun ba, sai wuf, yan sanda suka zo suka kama ni.
A'a.
Me nake akan gada ni kaɗai cikin daren nan? Ya juya na kalle shi haka, na ga da sauran 'yan sanda an kamo wasu masu babura a wata mota wajen su takwas. Ni ba ma yi magana ba, ya anshi mashin ɗin ya goya ni a baya aka kawo ni Magajin Gari.
Ah, baka ce kai ɗan jarida ba ne.
Oh, to ina mamakin ma ga wancan abun ga kuma wannan. Sannan mashin 'yan sandan daga ina suke? Sai da na bi su muna zuwa Magajin Gari, ya aje Vespa ta a wurin, kafin ya shiga sai na shiga. Akwai wani ogansa a wurin, wani DSP ne. A Mustapha ya aka yi? Na ce a ranka ya, na ce ka gani wajen 2 dare wani yaron kan ne can wurin ya kama wasu masu babura, an taho da babura sun kai takwas. Na ce to na roƙe shi a hanya ya ƙi, sai ce bari in zo, Allah ya sa ma zan ganka ashe. Sai tun daga ce kai sake su su tafiya su.
Dukansu ma
A dama ni ba fa
Ba ma naka ke ne ba.
Ni ban ce an kama ni ba.
Okay.
A'a, roƙon alfarma na yi.
Nasu gaba ki.
Ya ki, shi sa na zo yanzu na kawo kaina.
Okay.
So kafin ya shigo kawai sai ga ana miƙa mai ce wai kai ma kama kai na ca kawai dai ya ne wata ina manta makullin akan mashin.
Okay.
To ka gane Aminu, akwai abin da mutum ya daina karyatawa. Ba mu ce babu a social media masu ba da labarin da ba gaskiya ba. Ba mu ce babu ba. Akwai labarin da zaka kai ka san labarin. Na je Madina wata shekara, sai na ga wata murya tana yawo a wurin 'yan matan Madina. Kamar su mai da shi ita ce ringtone ɗinsu. Da muryar namiji ke muryar da labarin, ka fahimta? Irin sai zama kowace in an kira ita ce. Sai nake tambaya wata muna fira, nake ce mata wai wannan ce kai wanga sirrin mu ne ai kaza ba za mu nuna maka ba kaza kaza. Ka san labarin waye? Labari na ne. Murya ta ce. Ga fahimta?
Eh.
Ni na ba da labarin. Sai na je na iske abun a Madina kawai gashi. To da muka dan saba da ita haka, sai na ce mata to wannan labarin da kike sawa bari in ɗauko miki gundarin labarin. Sai na buɗe mata shi a wayata, sai na kunna mata. Ta yi shiru. Na ce to wannan muryar da kika ji ni ne wannan muryar. Ai da ta yi tsalle ta ce ai ni take so da aure kawai.
A'a,
Ta ga miji. Ta ga miji. Na ce ni ma na amince zan aure ta. Wani aboki ya ce to kai yanzu da wannan shiriri ta daga Madina za a ce diyan da za a yi zan ma dawo.
Da an gaya mun ka'ida an ce sai mun zauna shekara 3 a Madina, mun kama haya, mun ga an ga natsuwa ta da sauransu kafin zo ita Najeriya. Na ce Allah zai rufa asiri, za ku taimaka ku turo mana da kuɗin gida. To abin da muke magana shine ba mu ce ba a faɗin abin da ba gaskiya ba. Amma dai mutane su riƙa adalci. Bayan da za a yi, misali ni na sanar da kai cewa ni ma'aikacin labarai ne. Kai ka san haka. To ta yaya a dokar aiki na ma ni an hana ni ƙarya? Sai in zo in ba da labarin da ba gaskiya ba?
To.
Da Allah mu riƙa wa mu adalci. Ka fahimta? To wannan shine. Saboda haka na biyun su muna godiya, muna ma jama'a fatan alkhairi, mun gode, mun gode da goyon bayan da muke samu. Na yi magana kwanaki, baba mai siminti da ke Abuja ya ce na maka fatan alkhairi.
To masha Allah.
Akwai wani ɗana a America. Alhaji Ibrahim yana America. Ya ce don Allah kan in tashi ban gaishe ka ba.
To na gode.
Na gaishe ka, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Amma wannan gaisuwa ce tashi.
Ok, to na gode, na gode, na gode. Allah saka da alkhairi, na gode.
Ya ce Akwai da dama waɗanda suka ci da Allah mika gaisuwa, suna maka fatan alkhairi kuma suna jin daɗi.
Allah bar zumunci kuma.
To kaga wannan abun farin ciki ne ƙwarai da gaske.
Sosai kuwa.
Alhamdulillah, muna godiya kan haka. Na biyun su ina ƙara jan hankalin mutane. Duk lokacin da kake so ka yi aure, mun faɗi maganar za mu nanata ta. Duk lokacin da za ka yi aure, ka san cewa kana so ka nema ma 'ya'yanka uwa ta gari. Kazalika ke ma kina so ki nema ma 'ya'yanki uba na gari. Ba wai kawai za ki aure ba ne don sha'awa, za ki aure don sha'awa ba, a'a. Akwai matsaloli a cikin aure, Alhaji Aminu. Wata ta same ni, wai mai gidanta shi kawai yana buƙatar nonuwanta ne. Saboda haka wajen neman maganin mama ba ta nan, ba ta nan, ba ta nan, ba ta nan.
Subhanallah.
Ba za ta nemo kansa a nan ba?
Sosai kuwa.
Shi ya fi sauƙi, ban ji likitoci ba. Ta sha wancan, ta sha wancan. Alhaji Aminu, akwai shekarun da za ta kai wannan maman da yake so babu shi.
Sosai kuwa, dole ne.
Sai ya zama kamar tabarma.
Sosai.
Ka san kaurin tabarma? Ka san A ina tabarma ta lafi da ƙasa.
Ba ma slippers ba ma.
Haka sai mamanta ya zama haka. To idan ba ka santa domin Allah sai dan wani abu cikin ta, ran da ba wani abu ya zaka da ita?
Lokaci.
Saboda haka maza ku so mata domin Allah. Mace za ta so ka domin Allah ba da wani tunanin wani abu, ko da ke su ma mata akwai masu wannan zaɓin.
Sosai kuwa.
Amma dai kiran shi ne a nan wurin mu so junanmu domin Allah. Idan kana son matarka domin Allah, za ka ga komai na ce yana burge ka.
Sosai.
Komai naka yana burge ka. Yau da safe na shiga na yi program a rediyo. Kafin in shiga ina tafiya a mota ni da wani ma tafiya haka, za mu je bakona za mu yi program da shi, sai aka sa wata waƙa ta yarinya Lami Shagamu. Sai shi wanda muke tafiyan da shi babban mutum ne haka, sai ce ai ko bar in mun dawo daga gabatar da shirin da za mu ji mai a rediyo, za mu bi wajen yarinya Lami Shagamu. A ya ce in je in ganta. To wani hukunci Allah mun dai je amma ban samu ganin ta ba.
Allah sarki.
Dan na so in ganta mu tattauna ma wata ila har ma nan za mu ce ta zo da Allah a zanta ita.
Ai, interview da ita.
Eh, ka fahimta? Lami Shagamu na so in ganta saboda ina ganin yadda ake kwatanta ta a da, da yadda Shata ya mata waƙa, da yadda ya siffanta ta, har da wasu daga cikin harufa na babbaƙu ya kwatanta ta da su saboda kyawunta.
Na babbaƙu,
To na so in ga shin yadda take a dan nan yanzu ma haka take?
Ina.
Ba zai yiwu ba.
Ina, ba zai yi ba lokaci.
Ka gane? So ba yanda za a yi mutumin da ke tsaye yau ka kwatanta shi da mutumin da ya tankwara.
Sosai.
Ba zai yiwu ba.
Na.
Saboda haka shekaru yau da gobe, Alhaji Aminu, wata ran sai ka ji ka bayan da kake ba. To idan yau ka sa ma ranka matarka kana son ta ne domin biyan buƙata, ina ta fama da maza akan wannan. Ba wai wannan ma da ta same ni ba, akwai waɗanda dama sun kikkira ni a waya. Akwai wanda ya gaya min shi ba gaskiya na son mace mai mama kaza kaza, da Allah nuna mai. Na ce ai ba na tabawa. Allah ga wata malam ba kuma na buɗawa waya ana ganin tudu. Na ce in ka ganta ka duba tudun kai.
Yawwa, shikenan.
Ka fahimta?
So nawa ana saka ciko ana su waye waye da sauransu, ga rigan mama nan kala kala.
Ha'a. Ka so mace domin Allah, ka so mutum domin Allah. Wallahi Alhaji Aminu, san da kake da mutum domin Allah, sai ga Allah ɗauka daraja ku tsakaninku.
Sosai kuwa.
Don Allah mu so matanmu domin Allah, kazalika mata ku so maza domin Allah. Su ma mata akwai wannan laifin nasu. Wannan zaɓin ya za wani mutum jiya ma yake cewa ya bani da Allah kaza kaza, sai ni dariya, ban ma iya bashi ansa ba. Babban mutum ne haka a girma na jiki. Na taɓa mashi faɗa, ya haura shekara 60 ba ya da iyali, kamar group gare saka duk ba su da mata. Sai na ta mai nasiha, ya kai shekara kusan 4 ko 5 muna wannan magana takaddama ni da shi.
Sai in yi magana yau ban ƙara jin shi. To ina ta so in gano shin ya ɗabi'un wannan mutum suke. Bayan da za a yi mutum magidanci mai iyali da lafiyanka da komai da mutuncinka ka zauna a cewa baka da iyali irin haka. In dai ba wani abu ya faru ba.
Har shekara 60.
Sai ya bani hotunan shi, na gane irin mutane masu zafi. Dan wannan ina ta fahimta shi, in ma na bashi aure wannan ba mamaki ko ya riƙa dukan yata ko kuma wani abu, dan kuma sai na rama mata, dan ba zan yadda ba.
Okay. Mm.
A ba zan yadda ba.
Mm.
Mutumin nan sai muna magana, sai na tura mashi hoton wata.
Mm.
Sai tana ce mun tana kallo, ce mun gaskiya ba ta san shi.
Mm.
To ni akwai wani ma da yake ni ban cika kalle kalle haka irin na shirye-shirye ba. Wai sai a ce mun wai kama da wani ko baban Badaru a wani shiri ake a wani.
Eh, na gane Baban Badaru na Daɗin Kowa ba.
Wai yawwa, Daɗin Kowa.
Daɗin Kowa, eh, za ga wani tsohon soja.
Wai yau wai wato wai baban Badaru. Ni na son tambaye ka dama wai baban Badaru.
Za ga shi Baban Badaru.
To ai wannan baban Badaru ne.
Mm.
To ni na kasa gaya mai an ce shine baban Badaru.
Mm.
Saboda ban san ko shine baban ko ya Badaru, kaga ni ban sani ba.
Mm.
To daga nan haka ya dinga jin haushi, kuma na samu wata mata. Alhaji Aminu, matan nan gata da kima da daraja da rufin asiri da komai.
Mm.
Sai na ce ga wannan, ni wannan mutum ba na son ta.
A'a.
Sai na kalle shi. Daga nan ma sai na ajiye shi. Akwai ire-iren su haka haka nake ta fama. Kaga wani kawai inda ya fuskanta daban, a'a shi yana son mace kaza ne.
Mm.
Wani yaro yana mun waya ɗazun, ko yaro ne ko ma ni ban ma kula shi ba, wai yana son mace ne mai dukiya mai rufin asiri wanda shi yayi kaza kaza, abun gwanin ban mamaki Alhaji Aminu. So idan baka so mutum domin Allah ba, ta yaya za a yi zamantakewan ku ta ɗore a samu abin da ake buƙata?
Ina, ina bai zai ba.
Ba za a samu ba. Saboda haka mu dawo mu yi abu domin Allah. Irin wa'annan na taɓa baka labarin wani bai rabe kwanaki daga ƙasar waccan ƙasar na gama ko Libya ne ko?
Libya, Libya, eh, Libya.
Ya kira ni yana son aure ka, wai dole sai na ɗauko yarinya, dole na ce mashi dole ga take aure shi.
Kamar wani kayan siyarwa.
Saboda Allah Alhaji.
Kamar ka je wurin sai da motoci ne kuma mota ke so, to duk motar da ka siya to dole motar ta bi ka.
Kuma yarinyar nan sai ka zaɓa. A
Moto ba ta ce a to ni ba na son shi ba, kuma ka san ba zai yiwu ba.
za ta bi ka bayan da za ta yi.
Yawwa, to mutane ma to haka suka mai da mata nake.
Ba ta da zaɓi. Kawai in bashi kaza kaza kake da hurumi da su.
A'a.
Ya zan yi? Ire-iren wa'annan abubuwa haka suke faruwa. To don Allah mu tsaya mu yi abu domin Allah shine mafita. Aure ba maganar wasa ba ne, aure ibada ne.
Mm.
Na biyun su ko in ce na ukun su Alhaji Aminu, akwai wata gaba da nake akan maudu'in mu na wannan zaɓin da nake so iyaye su gane.
Mm. Mm.
Dan adam da zaka zama da dan adam zai nuna maka cewa yana so ya samu rufin asirin rayuwa, yana son dukiya.
Mm. Sosai.
Dama zuyina linnasi ne hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zabi wal fiddati wal kalmi musammawati wal an'ami wal haras. Amma sai Allah ya ce maka zalika mata'ul hayatid dunya.
Mm.
Shi dan adam haka yake, ya auri mace mai kyau, ya mota mai kyau, ya yi kuɗi, ya ƴaƴa, ya kaza, haka dan adam yake dama.
Mm.
Amma ga abin da Allah ke nuna maka. Idan ka kalli wannan tsarin dan adam kowa na da wannan tunanin a ran shi. To amma kuma in so samu ne ai da ka samu din.
Mm.
To inda za ka yi zaɓa ma kanka arziki, da ka yi arziki.
Sosai kuwa.
To Allah ne ya ga dama sai ya yi mu kowa da inda Allah ya ajiye shi.
Mm.
Saboda haka baka isa matsayinka na uba, baki isa matsayinki na uwa ba, ki zaɓa ma ɗanki ce wannan shine arzikin ɗana ko arzikin ƴata ba. Da Bahaushe ma ya ga ya kasa, ya ga ya gaza, ya ga ba zai azurta ɗan shi ba, sai ya ce ko wani ɗa da goshin shi ake haihuwa shi.
Wani yana da goshin arziki?
Da goshin arziki shi yake zuwa duniya.
Eh.
Ka fahimta ai?
Mm.
Kowane ɗa da goshin shi.
Mm.
Saboda haka iyaye su gane cewa baki isa ki zaɓa ma ɗanki. Za ga wata za a zaɓa mata mijin da ya kamata, sai ta fara tambaya to shi alamin ɗin da ka bani Mustapha, meye matsayin shi, meye qualification ɗin shi, meye kaza, meye kaza. Ni a yanzu kina so ki aure ni, kika fara tambaya ta wai meye na, zan gaya miki ni ga yanda nake ban da komai. Wata fara kyakkyawa, kyakkyawa ta yi tana so na.
Mm. Mm.
Tana wata ƙasa. Sai na ce masha Allah, ni ma ce ina son ta, gudun ban sha'awa.
Mm.
Muka fara magana haka da ita 'yan kwanakin nan kamar sati zai kai 2 zuwa 3.
Mm.
Wata bi ma'ana soyayya ta fara ɗaɓe
Haɓaka.
yawwa, kana gane eh ka san na yi ustazanci a da.
Mm.
Yawwa, tana ɗan tasowa haka.
Mm.
To muna na haka sai take tambaya ta wai mata nawa? Sai ce mata na 3.
Mm.
Ka gane? Sai ce ƴaƴa fa? Na ce ƴaƴa na 16. Ta ce alhamdulillah, Allah ya masa albarka.
Eh.
Na ce amin. Allah ya masa albarka.
Mm.
Na ce amin. Sai ta ce ka je ka riƙe ƴaƴanka da matanka.
Ta ce maka.
Eh.
Saboda duk wanda ka gaishe za a Najeriya da mata uku da ya uku, wannan kawai ka bashi da kan shi. Sai ta blocking ina kawai.
A'a.
Blocking ina ma kawai ta yi.
Bata saurari shirinka na farko ba ne da kai kawo irin wannan abu ne, ta ce ko irin kana so ka gwada ta ne, bata ma ji shirin farko ba kenan.
Ka fahimta? Sai ta blocking kawai layina. To ka gaya mun Alhaji, ni kaina ba ta cancancin aure ta ba. Da na kalle yadda take, ni ban da zabi akan mace. Wai a mace fara kyakkyawa ka ni halinki nake kallo, ɗabi'arki, tarbiyyarki.
Shine abin duba.
Yanzu Aminu, na aure zaka yi na sha'awa yanzu?
Ina.
Ai fatan ka zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Kasan shi dan adam kullum yana son burgewa ne.
Burgewa zaka burge.
A ce ai matan shi, ai wace, a wace, ai matan wane ne ba ka Kaman kaza kaza.
Wa zaka burge? Sadaka duk abin da muka ba da yanzu misali kamar kwanaki na zo ka nake ce maka, kai ce min wancan mata ka zaka ƙara aure da sauransu. Kaga ai wasa aka yi raha, amma wani sai ɗauka kuma ko da gaske ne za a sa Amini aure, ka fahimci maganan ko a kaza kaza. Ina ma baki haƙuri, na san ba maki an faɗa haka. To eh, ba wai na ce an faɗa ba ne. Amma da Magana ce ta zo a cikin magana.
Ok, ba ba.
Saboda haka mutane kullum su riƙa auna abin da ya dace da kansu. Idan ka roki Allah, sai Allah ya baka. Akwai wani bawan Allah, babban mutum ne. Lokacin na fara maganar haɗa aure yana bibiya ta a rediyo, lauya ne, babban lauya. Yana bibiyan shirin da nake yi sosai. Sai ya taso ya zo gidan rediyo ya ce na sai ya gani. Ya zo samu GM ɗin mu haka, GM ɗin mu ya ce mishi daga ina? Ya ce daga wuri kaza kaza kaza, yana so da ya gani, shi lauya ne kaza. Irin a ƙarshe dai aka ce to gaskiya dan ina ciki ina aiki, sai aka ce mishi bana nan, amma bar a shi phone number shi ne zo a bani. Sai aka sallame shi ne daga baya, saboda ga ba a san me ke faruwa. Sai aka tafi ina da case, ce case da kuma ni da wani ce da wani ke shari'a, ni ban da shari'a. Sai ce to wani lauya ne kaza kaza kaza, sunan ma ɗaya da shi. Shikenan sai na kira shi muka gaisa, sai ce ai ya zo da Allah yana sai ya gani. Na ce na bashi lokaci, ya zo muka zauna. Alhaji Amin, tambayan da ya mun shine, Mustapha, don Allah ina son tambaye ka, a rayuwarka me kake so? Na ce ranka dai, me nake so? Ya ce, na ce gaskiya ni ba abin da nake so. Sai ce kamar ya? Na ce a kamar tambayan da kai mun, ni me nake so, gaskiya ba abin da nake so.
To da baka san ta wani hanya ba tukuna sun san.
So me nake so ya min? Na ce wallahi ba abin da nake so kai min. Kamar yaya? Na ce to ai tambaya kai. So ni kuma ni na ga dai ban baka ajiya ba. Ka fahimta? Haka kawai sai in ce ayi min kaza, yi min kaza, yi min kaza. Yanzu ni bukatun su kare, Alhaji Aminu?
Ina.
Ai ba za su kare ba.
Yan adam ne fa mu.
Ka fahimci maganan? Babu. Sai ce to in je yi nazari. Sai ya tafi. Bayan kwana 2 sake zuwa ya kira ni. Akwai ran da muka zauna a motar shi, ni da shi a mota. Direban shi ya sauka ya bamu a mota, yake tambaya na ni in gaya mai. Ce wallahi tallahi ba abin da zan gaya maka cewa ina nema wurinka. Na ce nake da kaka manta abin da muke ce ma Allah shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Na ce bukatuna suna da yawa ai, amma ni na san akwai wanda zai biya min bukatun. Amma yanzu buɗe baki in ce maka wane kaza kaza kaza, na ce wallahi na ma ƙarya. In dai kai ne zaka taimake ni, ka taimake ni.
Yawwa.
Amma wai in sai na tsaya na zayyana maka, in na fara zayyana zaka ce zai ce ban da hankali, ai lauya zai ce ban da hankali.
To ai ni ne ko ni ne shi ba haka zan yi ba.
Eh.
Na san kana da bukatu da yawa ko?
Yawwa.
Sai in zaina ce to kamar ina ga in na ɗauki kamar miliyan 30 ko miliyan 50 za su dan iya rage maka wani abu.
Yawwa.
Shikenan kawai.
To kaga yanzu aka yi mun yaba miliyan 50, ai kaga shikenan.
Yawwa, ba sai da ta kai ka san me kake so.
Yana ba na san me zan je in yi.
Yawwa.
Sai na ce mashi mu yi haƙuri, wallahi malam yanzu haka akwai saƙon shi a wayata na ƙarshe da ya ƙara gama. Na ce mashi wallahi ni haɗin koma ga Allah ka ji daga baki na wallahi babu. Ran na tashi daga bacci na ga sako a wayan shi ana ina lillahi, Allah ya mai rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai maza na kira wayan, sai ya dan shi ya ɗauka. Tambaya ma aka yi cewa Allah in akwai bashi tsakanina da shi, don an ga maganganu na da wasu abubuwa da yawa da shi a waya. So da Allah in akwai wani bashi ko wani abu da Allah ya faɗa mu dan iyalan shi. Na ce wallahi tsakanin da shi babu bashi.
Sarki.
Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe mishi.
Allah ya
Mutum ne mai kyakkyawan manufa. Ka san yan boko suna da ka'idoji. Shi dan boko yana da ka'ida, haka Allah ya dan boko dama bai so kuma ya tsallake ka'idar shi, ka fahimta? To saboda haka Allah ya yafe mashi, Allah ya gafarta mashi. Wannan addu'a ce ta musamman ne a gare shi.
Allah ya gafarta.
To amma abin da nake so mu gane shine kada kai tunanin cewa za ka azurta ɗanka ko kanka, ba shi wa. Alhaji, akwai wani bawan Allah, ranar ina tafiya haka a mota ina jin wani malami yana wa'azi. Ya ce jama'a ku yi tsoron Allah. Ya ce kun san masallacin nan na masu kuɗi ne? Ana na'am. Ya ce a bari dariya, ba tuna maka asiri zan yi ba, amma ba san kowa yi ba masallacin. Ya ce gashi nan bawan Allah nan, ya ce wallahi gidan shi Gidan bawan Allah ne ya ce wallahi sai a kwana a tashi ba abin da za a ci a gidan shi. Za a wayi gari abin da za a sa a baki wallahi babu. Sai ya fita sai ya dawo kamar ƙarfe 1, 2 ya nemo abin da za a ci.
Subhanallah.
Malam ya ce haka yake ta fama, yake ta gwagwarmayar rayuwa, ga 'ya'ya, ga haya, ga waye. Rayuwa kawai ba a san lokacin da Allah zai yanke ba. Wannan tsananin da ake ciki. Ana nan ana nan haka, wata rana ya tashi da safe ba abin da za a karya a gida, ya fita nemo abin da za a karya, bai dawo sai 5 na yamma. A can ya samo loka uku na masara. Wani abu wani ya samo shi loka uku na masara.
Subhanallah.
5 na yamma. Yana ta hanzari ya dawo, yana sauri, sai wani dan acaɓa kuma irin footrest na mashin ya karci ledan a hanya.
Subhanallah. Ta tsiyaye.
Irin yana so kawai sai masara shar a titi.
Inna lillahi.
Malam ya ce haka ya faɗi ƙasa yana kuka yana tattara wannan masara. Jama'a nan dai masu wannan ya ga Allah ya ga manzon Allah, wannan ya bashi 100, wannan 50, wannan 50, ya samu 200. Kaga an samu kuɗin cefane. Ya gangaro gida ya kawo. Malam ya ce ka ji hukuncin Allah. Wata ran ya fito ko sai wani tsohon abokin shi. Wane ba ma tambayan ya rayuwa kaza ya kaza, shiga mota mu je. Fi ana ta fira haka ana zuwa, ya fito neman abin da za a ci ne a ran shi ya ce alhamdulillah ba ma ke dan samu kuɗi 1000 ko 2000. Aka je aka yi wata harka, da aka yi harka aka gama, sai aka ce waya shi da ya zo wurin, sai aka ce to an ba shi ɗan kasan shi. So ka gane yanzu ga ma cikin ɗakin na zaune, amma yanzu ga wancan a Libya yana kallon mu, ga wannan America yana kallon mu, a Saudiya suna kallon mu, wuri kaza suna kallon mu, mu ga muna zaune.
Ga kuma Niger.
Niger suna kallon mu, Najeriya nan wurare da dama, Kano kama a Kano muke za a zaune. To ka gane idan Allah ya ga dama gobe sai ka ga mu da jakama mun shiga America. In Allah ya ga dama muna barin America sai mu shiga, haka za mu dinga zagaye duniya. Inna ma amuruhu kenan za a rada shi an ayya kullahu kun fayakun. Bayan da Allah baya, Alhaji Aminu.
Sosai.
So idan Allah ya ga dama azurta ka, zai azurta ka ne ta inda baka zata ba.
ta inda baka
Shine ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Shi Allah yana azurta ka ne zai ita ma ba ma ƙididdiga lissafin a'a ka sai dai kaga kullun kawai kana fita da abin da ka taba.
Kuma ba zai nuna kan cewa ai baka kai ba ko kuma baka gaji arziki Da sarki.
ba. Ba Allah a wannan. Ina da mai gida. Ina da mai gida. Idan muka zo muna fira yakan gaya mun cewa yayi baban bola. Yayi kaza, yayi kaza, ya ce wallahi Mustapha wando na guda ɗaya ne. Wando ɗaya nake da shi. Wata ya tafi da 'yan sanda. Ya ce garin gudu wandon ya yage, ba ƙaramin bakin ciki, da ya tsaya ma an yi artabin yafi duk ya dan noshi ɗan sanda, ya ce da ya tsaya ma an yi abin da za a yi da yage wannan wandon.
Subhanallah.
Saboda ba wani wandon.
Ɗaya ɗaya ɗaya.
Ya ce tafiya a kafa zai tafiya kan titin nan na Ahmadu Bello har masu direbobin bus sun su gane shi a ce ku rage mai hanya saboda tsabar tafiya a kafa.
Subhanallah.
Ta amma yanzu ba akwai kalmar ta wuce biloniya.
Triloniya.
Ko mi ta wannan yaron ya ce gangaliyan. Ka fahimta? Yanzu ba maganar kuɗi ake ba, barin baka misali, mai gidana ne. Idan yanzu ka ce mashi kana buƙatar wannan kamaran, ana sai da ita naira miliyan 10. Idan muka je ofis ɗin shi za a iya cewa ita tafi 100 gata. Akwai wani screen haka muna program da shi, ana sai da shi lokacin miliyan wajen shekara wajen 7, 8 baya, ana sai da shi wajen naira miliyan 5. Sun fi 100 ga suna zuba a ciki. Allah ya ɗauka darajar shi ya zama wani abu a duniya. A'a, Allah na shawara ne wani azurta bawa.
Ina.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Saboda haka mu dogara ga Allah, ba mu azurta.
Na ma gane kowaye.
O kai ka gane?
Na gane shi.
Mai gidana ne.
Eh, kusan duk masu kallon masu gane kowaye.
To alhamdulillah, Allah ya kara mashi lafiya.
Amin, amin.
Mutumin kirki ne.
Mutumin kirki ne.
Ka fahimci wannan magana? So bai kalli talaucin da ya shiga da wahalar da ya shiga ya ci a bari ya rama ba, a sai zo yana kyautatawa. Yana kyautata ma al'umma. Ka fahimci maganar nan ko? To Allah kenan. Saboda haka idan yau uba yana da hanyar da zai azurta ɗan shi, wallahi zai ma ɗan shi abin da ɗan ma bai zata ba.
Sosai.
Alhaji Aminu, mahaifina ya rage sati 3 ko 4 ya rasu. Kai ina ganin kamar wata 1 ko 2 ya rage kafin rasuwan shi, har a ga ruwan nan satakin. Ji yake yi kamar ya haka ya buɗe kaina, haka ya buɗe kaina, ya zuba mu abin da ke kan shi. Wallahi katanga gidanmu ɗaya da shi, ga gidana ga gidan shi ga gidana. Amma sai ya aiko da safe na zo mun zauna a cikin ɗakin shi.
Ya fara karanta min kaza, kullun cikin karatu muke. Malami na addini. Kullun cikin karatu muke. Ji yake kamar ya zazzage min abin da ke kan shi da kwakwalwata.
Sosai.
Amma ba zai ba sai na yi.
Sosai kuwa.
To ka fahimci yadda abin yake. Uba yana son ɗa, ɗan ya zama mutumin kirki. Uba na son ɗa ya zama wani abu. Amma mu gane Allah ke azurta bawa. Yanzu ina magana da wata baiwa Allah daga wata ƙasa cikin ƙasashen duniyar nan. Kullum tana mai yata addu'a, ta ce in taimaka mata da addu'a. Na ce to ki karanta kaza, ki karanta kaza, ki karanta kaza. Ki ta roƙon Allah kai. Wanda ya zo ni Ustaz ne ki san ita da aure, mutumin kirki. Sai gashi an wayi gari tana gaya mun yau ɗin nan cewa bawan Allah na Allah ya ƙwace su. Ashe cikakken mara adalci ne.
Subhanallah.
Yau take ban wannan labarin. Na ce to ki gode ma Allah, addu'ar da kike ne Allah ya ansa miki.
Sosai.
Kar ku kalli dukiya. Kar ku kalli wayewa ne, a'a, ku duba asali, nasaba, tarbiyya, ɗabi'a, addini, inda za ku ba da ƴarku.
Sosai.
Kai ma ka kalli wani inda za ka auro ƴa. Ba zaɓi ba. A'a, ni na fi son ga namiji kaza. A na gaya maka akwai ran da wani ya zo yana son yarinya. Haka ya zo yana buƙatar ya aure ta. Ana magana ta mashi wani kallon uku kwabo. Ina kallon ta. Kallon uku kwabo ta kallon shi haka. Sai da ya tafi ta gane waye shi. A mukami na soja, colonel ne. Colonel ne a soja. Amma ya zo da wasu irin kaya na gida, irin gashi nan dai ga irin shi. Tunani sai ya ce mata, ni ba kin san ba ƙauye ne ni gaskiya, ni gaskiya ni ban ma fa cin abincin ku na ƙauyawa. Ya ce to me abincin namu? Ta ce tuwo mana.
Ha, to fa.
Yarinyar nan sun yi za su haɗa wuri na cewa ƙarfe 12. Tun 11 nake kiranta a waya, saboda ni na san waye amma ban gaya mata ba. Abin da wasu ke jin haushi na kenan, ya za a yi na san Aminu mai kuɗi ne ko mai rufin asiri ko mai mukami, wai ban gaya mata ba.
Su kuma sa su ne su tsinci dami a kara.
Eh, ni kuma ba zan gaya miki ba hajiya. Wallahi ba zan gaya miki ba. Idan kina son shi ki so shi domin Allah.
Sosai.
Idan kuka yi auren za ki gane wa kika aura.
Sosai, shikenan.
Baiwa Allah nan da ta zo muka fara zaman jiran ta, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan. Wallahi Amina nan bata zo ba har mutumin nan ya zo zai wuce Abuja. Ya zo da wasu irin convoy na sojoji da bindigogi, aka tsaya, ya hau a guje, hau sama, ya ce ina wance ina, ya kira sunanta. Na ce wallahi kai ma zaman jiranta. Ya ce mun to kaga, ya dan zauna, ya ce to kaga yanzu ina so in shiga Abuja da wuri, bari in ji Mustapha ko me kenan mi waya. Wai yarinyar daga unguwan Dosa za ta zo office ina inda nake. Har mutumin nan ya shiga Abuja bata zo ba.
Ha.
He can ga ta nan dagwas dagwas dagwas, na kalle ta.
Shi ma ta yi shawara ne.
Tana zuwa aka zauna, na ci ai ya tafi. Shi ne aka fara waya, ta fara game ta ba ta san shi, ta ba ta san ba kawai ita kaza kaza. Sai daga ƙarshe bayan an gama ya ci to shi kenan, ta ce a bar shi. Sai kawai ta ga sunan shi a wayata. Shi ne ta zamo ƙasa tana kuka, don Allah rufa mata asiri a kira shi.
Shi kuma kawai sai ya dawo.
Aka matsa, to da yake akwai mata, ka san tunanin mata daban ne. Ah to Mustapha kawai a kira shi kaza kaza kaza. Na ce da Allah ku bar magana. A da suka matsa na kira shi. Ina kiran shi kawai sai ya ce ka gaya mata waye ni kawai.
Ya gane.
Haba. Ya ce ka gaya mata waye ni. Ah dan Allah dai ka yi haƙuri dan Allah. Ya ce hajiya Allah ba mu alkhairi, ni ba ƙauye ne.
Shikenan.
Ba za ki gane waye mutum ba. Akwai mutumin da suka yi aure mace da namiji a cikin talauci, amma Allah ya azurta su. Alhaji Aminu, akwai wata shekara da yake na yi aiki da matan gwamnoni sun kai wajen biyar a jihar Kaduna. Akwai wata shekarar da muna tare da mata wani gwamna a lokacin a jihar Kaduna. Sai mun fita aiki haka, mun dawo muna zaune a gidan. Sai aka wani mutum ya zo ya gaida matar gwamna. Da ya zo ya gaida matar gwamna a nan garin Kaduna, ana kiran shi Mi Club, yana da wani wuri a nan bypass, ana ce wani ka san wani ba ka faɗa ba sai a ce wai muna faɗan ƙarya. To bari in faɗa. Ana kiran shi Michael ne, amma Michael, amma ana kiran shi Mi Club, sunan kamfanin shi kenan. Sai ya zo ya gaida matar gwamna lokacin gwamnan jihar Kaduna Namadi Sambo. Da ya zo ya gaida matar gwamna aka gama abin nan zai tafi, muna zaune haka sai na ce a baka sallami yan jarida ba. Sai dariya, sai ya cire complimentary card ɗin sai ba mu, sai ce goben Allah ya kai mu same shi a office. Allah ya kai mu. Muka yi zuga, ni ina ciki, Abubakar Ladan na ciki, Abdulrahman Matazu Jakamaguru na ciki, akalla mun kai wajen mu shida muka tafi.
Muna zuwa bypass muka tadda Mopol ne haka suke gadin gate ɗin gidan da bindigogi. Muka gaisa, suka ce wurin wa muka zo? Muka ce mun zo wurin mai gida ne. Suka ce to, muka ce ku gaya mai cewa a ce mai wani, muka ce ku ce yan jarida ne daga Government House. Aka kira gaya mashi ta intercom, sai ce mu shigo. Kamfani gari guda. Muka hau sama, ana ta kere-keren bodin manyan motocin ɗaukar mai, ana ta aikace-aikace. Muka shiga muka same shi, muka zauna. Can yana zauna haka irin mu ya mana barka zuwa, sai ce mu yi haƙuri. Hello, a sa shi miliyan 50, sai aji. Hello, miliyan 30, haka aka dinga miliyoyi aka yi, muna ta mu dai kallo muke kawai. Nan kuma ga wata mata da wani gwargwaro haka a kanta. Ana binta da kuɗi a nan a nan, muna ta zauna haka dai mu. Sai ce mu yi haƙuri. Can sai Makale ya kalle mu, Allah ya saka Makale alheri, sai Makale ya mana wa'azi. Sai ce mu tashi, don Allah ku yi haƙuri, mu je muna gidan sama ne, ya ce mu leƙa mu kalli girman kamfanin shi. Muka tashi muka leƙa, muka kalla, muka kalla, ana ta walda, ana ta abubuwa. Muka dawo zauna, ya ce to abin da ya sa na ce muku ku leƙa, ya ce ina so ku ji tsoron Allah. Miklab Michael yake mana wa'azi, Allah ya saka mashi alkhairi. Ya ce ku ji tsoron Allah. Ya ce ku musulmai ne, Allah ya gaya muku yana azurta mutum ko ta inda mutum bai sani. Muka ce mishi gaskiya ne. Ya ce to abin da Allah ya mun kenan.
Da sarki.
Shi yasa na ce ku ji tsoron Allah. Ya ce kun gani a gaban ku a nan garin, ya ce wallahi rigar sawa na guda ɗaya ce. Mu da shi ke gama wannan magana. Ya ce riga ce ina irin kamar rigar da ta je kana tana da santsi, sai ta shekara 10 kana sa kayanka. Ya ce riga ce irin wannan. Ya ce idan aka yi ruwan sama ranar ya jike ko ya wanki bata bushe ba, haka zai sa ta da safa a jike tafi yawo neman wace sana'a zai samu abin da zai ci a bakin shi. Ya ce mun na biyunsu ya kwana ina ne ba wurin kwana, kai wahalar duniya iri-iri. Daga baya girman shi ya kai ya fara kai a matsayin gago irin ya gawurta. Iyayen suka to ya kamata ya aure. To ta ya zan yi aure? Ya ce alhalin ban da abin da zan iya riƙe kaina, ban san riƙe matata.
Ba ta riƙe Mace.
Ya ce kun ga wancan da ke ta yawo an ta yi gwargwaro ana binta da kuɗi, ya ce to ita na aura, ba wahalan da bata sha ba. Ya ce muka zauna da wannan matan a nan, ya ce wallahi mu ci garin kwaki, mi kaza mi kaza. Ya ce to bari ku ji, ni yanzu ban san ta yadda aka yi Allah ya sa na zama haka ba. Ya ce yanzu gidajen mai na ban san su ba, na duba takarda ban san yawan su ba. Motoci da ake mun haya da su, ce sai na duba takarda zan san yawan su. Gidajen da nake da su, ya ce ban sani ba sai ina duba. Ya ce yanzu a nan gidan akwai mutum 200 da wajen 80 da wani abu ma'aikata na nake masa albashi. Ya dinga karanta mana, ce to Allah ke haka, Allah ke bawa. Makale mana wannan wa'azin. To ta yaya za a yi a ce wai Alhaji Aminu kana tunanin cewa ba zan baka ya ba saboda ina tunanin cewa ba ka da wani abu duniya na rayuwar duniya?
Ba za ka taɓa yin arziki ba. Ba za ka taɓa yi ba kuma.
Akwai wani bawan Allah yana neman wata yarinya da aure a nan Tudun Wadan Kaduna. Wai ana tunanin to ya zai iya riƙe wannan yarinyan, ya dan tsaro da shagon mashin, yanzu biloniya ne. B ta biloniya, to biloniya ne. Saboda haka iyaye mu san da wannan. Allah ke azurta bawa, mun yi imani da wannan. Allah ke ɗauka daraja yake daraja mijin. Wani mijin ma da cika wulaƙanta shi akan neman yake saboda bai da shi, ran da Allah ya azurta shi ya zama hanshaki mai kuɗi, da wani ido zaki kallon shi? Saboda haka yanzu abin da ake fama da shi kenan, yaran 'yan matan su ma su ɗaukan makansu wannan, sai ta gane waye kai, meye matsayinka, meye sana'arka, nawa kake samu. Subhanallah.
Wai ka san su in ka musu wani magana sai ce to ai kaman wai caca za su yi kenan. Su je su auri mutum bacin bai da shi din, mutane ne suka mutu a talaucin. Abin ai ba layi ake ban, sai a ce a layin zai kawo kanshi, su a nasu wautan kenan. Ka gane? To sani ba sun saka wanda wai su samu ready made already wannan, babu wani maganan caca ana jiran zai yi ko ba zai yi ba. To already shi wannan ya riga ya yi, so aka shi Shi za a nema.
Shi za a nema. Za ki wulaƙanta kuwa. Duk namijin da ya gane kina son shi ba dan Allah ba dan dukiyar shi, wallahi sai kin wulaƙanta.
Sosai kuwa.
Wallahi ba dan Allah ke sona ba, dan abin hannuna ne, to kina da matsala kuwa. So ire-iren wa'annan abubuwan yana da ɗaya daga cikin abin da muke so mu fahimtar da iyaye, mu gane cewa Allah shi ke azurta bawa. Kin san haka, ka san haka.
To kai ma ɗanka fatan alkhairi a rayuwa.
Shine kawai.
Maganan zaɓi, sai mutum mai kaza, mutum nawa ne ya aure ya aro kayan bikin aure, hatta kayayyakin da ake yi na lefe arowa ake yi. Kayan lefe za a aro su a sa maki, akwati nawa za a yi maki, amma ƙarshe sai kin gwammace ki da karatu a gidan mijinki.
Sosai.
Sai kin gwammace ki da karatu, sai kin wulaƙanta. Wani har aron gida yake je a gida, don Allah ku taimaka mana two bedroom flat ko zan sa amarya. Saboda me yasa ake wannan ƙaryan? Sai ɓangaren wai amarya an zo an ga gidan da za a sa yarinya, wai an zo an ga ya falon yake, ya girman falon yake, ya kaza, wai saboda ci gaba wa da uban yarinya, an je an duba ya girman wurin yake. Alhaji Amin, ta ina? Ta ina? Kar ka manta a jihar Kaduna nan ba wani wuri ba, da duk gidajen ka zagaya ɗaki da ɗaya ne.
Sosai kuwa, ciki da falo, ciki da falo.
Wani ma ciki da falo.
Face me and face you.
Single room. Ga ɗakin maman suwa ne, ga ɗakin maman suwa ne, ga ɗaki ɗaya ne kwal. Wanda ya samu ciki da falon ma ya kai wani ya kai goga.
Sosai, sai wani da wani.
Kuma haka ake rayuwar. Har yanzu akwai masu rayuwa haka.
Har gobe.
Rayuwar da da ake, in baka manta ba, sai ga ɗaki ɗaya ne ma ɗan sa gado mai rumfa nan, wani ɗan ƙaramin bono ɗan nan ɗan nan, kuma a zauna cikin haka, kuma a rayu a haka, kuma Allah ya sa ma rayuwarsu albarka.
Sosai.
Yanzu an yi gidan two bedroom flat, a three bedroom, a self contained, an zuba dukiya, kwana 10 an kwaso kayan, an dawo miki da kayan gida. Me amfani wannan ƙarya sa aure?
To Malam Mustapha, da fatan jama'a kun gamsu, kuma za mu dakata a nan ne sai Laraba mai zuwa insha Allahu za mu kawo muku ci gaban wannan tattaunawa tamu. Ku tara Laraba ƙarfe 9 insha Allahu, lokacin da muke a wani lokaci ne muke sakin shirin Malam Mustapha. Kuma ga mai buƙatar numban Malam Mustapha ya duba a cikin description, akwai numban shi a wurin. Duk wani bayani ke nema in Allah da yana description insha Allahu. Na biyu kuma muna ƙara godiya ga masu mana comment, shawarwari da kuma addu'o'i. Muna gode muku kuma Allahumma amin. Mun gode, Allah saka da alheri. Kuma duk wani sa'o'i da kuma na alheri kuma muna muku, kuma Allah ya muku abin da kuke mana na alheri. Mun gode, mun gode. Kuma da Allah a ci gaba da ba mu shawarwari, abin da ake so mu rinka ƙara ko mu inganta da sauransu, kuma insha Allah za mu rinka yi. Kamar da muka ce ran Laraba Laraba shine zantawa da shi Malam Mustapha a matchmaker, wato mai dalilin aure kenan. Sannan kuma kowace ranar Lahadi ita kuma muna tattaunawa ne da baƙi daban-daban daban. In kuka ga kamar misali mun daɗe da baƙo guda, to tattaunawa nashi tana da tsawo ne, kuma mun ga yana da muhimmanci, zai amfane mu sosai duka gabaki ɗaya. In shi ma yana da lokaci insha Allah za mu sake gayyato shi. Mun gode, Allah saka da alheri. Sannan kuma muna ƙara godiya ga su members wanda suke subscribing membership ɗin Tauraro Arewa TV. Mun gode, Allah saka da alheri da wannan ƙarfin gwiwa da kuka ba mu. Sannan kuma kada a manta da akwai wani ƙarin gudunmawa za ku yi mana, zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, shine akwai super thanks. Za a gan shi a nan, ana clicking super thanks ga wanda ya ga zai iya, shi ma muna godiya. Allah saka da alheri. Mun gode, mun gode. Kamar da kuka sani, ni ne Al'amin Sale. Kada ku manta da liking da subscribing da sharing. Mu haɗu a shiri na gaba.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.